آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. كاتو yau muna ranar Laraba, 30 ga watan Al-Muharram, 1448 Hijiriya, kuma yau muna 15 kenan ko? 15 ga watan 7, watan Jun, Yuliyo, a shekara ta 2026 miladiya, a nan masallacin Juma'a na Tirayen da ke Fage a birnin Kanan, Najeriya. Za mu ɗora darasi na 132 a cikin littafin Muktasar Sirati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Siratu Ashabi al'ashara, wanda muka faro shi tsawon shekaru, na Abdulghani ibn Abdulhadi al-Maqdisi. Abdulghani na Sheikh Abdulghani Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 600 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau za mu yi darasi na huɗu a cikin tarihin Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Mun faɗi irin a cikin darussa uku da suka wuce tarjamarsa a cikin littafi, bayanin nasabarsa da 'yan fa'idoji a ciki. Sannan mun tafi zuwa ga darasi na gaba, mun shiga cikin rayuwarsa da irin rawar da ya taka a yaƙin Badar da yaƙin Uhud, da kuma dai a sauran lokutan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda mun ji irin ƙoƙarin da ya a yaƙin Zatu Salasil, wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aike su zuwa wata sariya da inda Allah madaukakin sarki ya azurta su da wani kifi ana kiransa, okay, a wannan a Sariyatul Khabaq, Allah ya azurta su da wani kifi da ake kiransa al'ambar. Suka yi wata ɗaya su kusan 300 suna ta cin kifin nan, da irin abubuwa na karama da Allah ya gudanar a hannunsu. Mun ji kuma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama har da shi aka je Saqifatu Bani Sa'ida, da kuma irin rawar da ya taka a Saqifatu Bani Sa'ida, wanda a nan take sai na Abubakar, Allah ya kare yadda a gare shi, ce ya yadda a bawa Umar ko Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, ɗaya daga cikin su zai iya zama khalifa. To bayan mun sani kamar yadda muka faɗa a wancan lokacin, bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na Abubakar ya shiga ya fara aikin halifanci. In a Hausa yanzu ne sun ce ya shiga ofis. To ya ci karo da matsaloli. Matsala ta farko shine an samu waɗanda musulunci bai gama ratsa jikinsu ba, cikin waɗanda suka musulunta a ƙarshe-ƙarshe sun yi ridda. Kuma wasu daga cikin ƙauyawa waɗanda wasu dama sun shiga musuluncin ne don dukiyarsu ta tsira, kar a kawo farmaki kuma a haɗa da dukiyarsu. Wasu kuma sun shiga musuluncin amma akwai abin da ba sa so a musulunci, shine ana zuwa karɓi zakkar dabbobinsu. To tunda mai karɓar zakkar ya koma ga Allah, ba su ƙara bayar da zakka ba. Uku kuma sai waɗanda suka yi da'awar annabta kuma ƙabilanci ya sa wasu suka bi su. Wannan yasa sai na Bakar to ya fuskanci waɗannan matsalolin guda uku. Matsalar farko, ya ce to ya shirya runduna. Bayan ya tura jeshi Usama, sai ya shirya runduna da za ta shirya yaƙar duk wani wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Ya samu takaddama tsakaninsa da sahabbai, amma suka sallama suka haƙura. Allah ya ganar da su cewa sai na Abubakar shine akan gaskiya. Bayan hankali ya dawo jiki, jeshi Usama sun dawo sun ci nasara, rundunar Usama, kuma an gama da waɗanda suka yi ƙarya annabta, an kuma tilasta waɗanda suka ƙi ba da zakka sun yarda za su bayar. Musulunci ya zauna lafiya, ya dawo daidai da lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah. To amana ta ruku kenan, yanzu an saita mutane sun koma yadda suke a lokacin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai na Bakar ce to za a kuma fita yanzu. Daular Farisa, manzala sama yana ta shirin zai kai musu, a wato zai shige su, saboda ya aika musu da wasiƙa.
Amma raddin da aka yi masa ba mai daɗi ba ne, kuma ana shirin a zo a yaƙe shi, da haka zai tura a je a yaƙi daular Fasha kafin su su zo. Sannan daular Roma su ma sun yi ta'addanci wa manzo Allah sallallahu alaihi ta hanyar kashe masa sahabbai. To bayan an je an yi wannan yaƙin Usama ɗin, labari ya zo cewa Rumawa su ma suna shirin zuwa su kawo farmaki. Sai na Bakar sai ya ce to dole a kasa wayannan daulolin guda biyu a je a fuskance su. Can Al-Musanna da Ibn al-Haritha da Khalid ibn Walid da tarin sahabbai aka tura su gabas. Za su tafi Farisa ke. Za su fara daga Iraki, su tsallake Bahrain, su fada su Iraki, duk su ci wannan ƙasashen da yaƙi. To kuma can ɓangaren arewa kuma su kuma su ne Rum. Kuma a lokacin Rum headquarter ta tana ƙasar Sham. Saboda haka sai na Abubakar ya shirya runduna cewa a je gaba ɗaya a ƙwace Sham ɗin ta dawo musulunci. To a nan ne ya naɗa Mu'azu ibn Jabal da Shurahabil ibn Hasana da Yazid ibn Abi Sufyan da Abu Ubaidah ibn Jarrah. Yace to kowa a cikin ku kai ka ɗau runduna kai waje kaza, kai ka ɗau runduna kai waje kaza, kai ka ɗau runduna kai waje kaza. In kun je maga abin da za ku yi. Ban kwana da su, ya kuma gaya musu yadda za su. Da suka zo wajensa ya ce inni ba'ithukum fi hadha alwajhi, zan tura ku wannan yanki, wa mu'ammirukum ala hadhihi aljunud, kuma zan dora ku shugabanci, ku shugabanci waɗannan rundunonin gaba ɗayan su wayanda za ku tafi tare da su, ku ne shugabannin su kuma ku ne jagororin su. Wa ana muwajjihun ma'a kulli rajulin minkum min ar-rijali ma qadartu alayhi, kuma kowane ɗaya daga cikin ku zan tara masa sojojin da Allah ya bani iko. Ba haka nan ba, zan ba ku guzurin sojoji. Fa idza qadimtumul balada, idan Allah ya sa kuka sauka a gari za ku farmake su. Walaqitumul junuda, kuka ga sojoji, wajtama'tum ala qitalihim, kuka haɗu domin yaƙarsu. Ma'ana kai an ce ka fuskanci Hims tare da dundunarka, kai kuma an ce ka fuskanci a watakila a ce Dimashq, kai kuma an ce ka fuskanci Baitul Maqdis, kai kuma an ce ka fuskanci Halab. To amma kuma sai ya zanto an muku wani taron dangi a waje ɗaya gaba ɗaya za ku taho ku tattaru da Shurahbil ibn Hasana da Yazid ibn Abi Sufyan da Mu'adh ibn Jabal da Abu Ubaida. In kun haɗu gaba ɗaya, kwamanda nawa ake da shi kenan? Huɗu ko? Kowanne yana ƙunshe da me? Ya ake raba runduna ne a yaren sojoji? Mafi ƙarancin runduna mai sunanta? Akwai soja nan ko tsohon soja? Battalion tana da yau, tana da girma. A ƙasan battalion akwai mafi ƙaranci. Akwai na platoon, akwai platoon shine na farko. To za ga akwai platoon commandant ko? To daga shi sai wa? Daga platoon sai me? To da alama dai kamar ba masu ilimin sojan da yawa a nan. Wannan ilimi ne shi ma. Shi ma ilimi ne. Abin da yasa nake yawan tada kura a irin wannan abubuwan, na so majalisin nan majalisi ne na ilimi. Min khilalihi nantaliq wa nata'allamu ashiya kathira. Daga wannan majalisin ne muke samu koyi abubuwa da yawa. Kuma wannan wayewa ce da ya kamata a ce a primary, junior secondary, secondary duk ka santa. Saboda zai yiwu a ce daga secondary ka zama soja, ko daga jami'a ka tafi soja. To sai ka je ka zama soja sannan zaka koyi abubuwan suke. Shi yasa za ga akwai wasu kwasa-kwasai ai da suke jakan magori ne, ana koya mutane abubuwa da yawa a ciki. Yanzu kamar harkar shari'a ne, abin da zai aka mamaki, wani lokacin sai ga ɗalibi yana karanta law har sai ya kusa kammala digiri ne ma yake bambance tsakanin bambancin kotuna.
Kuma akwai shi a cikin curriculum tun a primary. Zai gane akwai customary court, ga abin da take, akwai area court, akwai shari'a court, akwai magistrate, akwai high court, akwai federal high court, akwai appeal, akwai supreme court. Wannan duk ya kamata ce kowa ya sani. Ai kaga mutum wayayye yayi nisa a political science, ya ma zama professor watakila ko a history ko a waye, amma duka bai san waɗannan basic abubuwan ba. To haka shi ma yaren sojoji, shi ma yana da ilimi ne dunkulalle mai zaman kansa. Yaren siyasa, ilimin kimiyyar siyasa, shi ma yare ne, ilimi ne mai zaman kansa. To yanzu ma iya cewa muna da kaman brigade brigade guda uku guda huɗu, wanda wane yake, Abu Ubaida yake jagoranta, da wanda Shurahbil ibn Hasana, da wanda Yazid ibn Abi Sufyan dan uwan Muawiya, da wanda Mu'adh yake jagoranta. To idan wayannan brigades din gabaki ɗayan su za su haɗu su fuskanci runduna ɗaya, to ba zai yi a ce gaba ɗaya ana da masu ba da command guda huɗu ba. A siyasa ta yaƙi wannan zai zama akwai za a samu conflict da kuma za a samu wato cunkoso na umarni, wanda kuma wannan ba zai ba siyasa a ciki. To dole sai an samu commander in chief. Commander in chief shine wanda gabaki ɗaya zai dinga ba da umarni, wanda su ma ragowa gabaki ɗayansu akwai abin da za su koma ƙarƙashinsa. To sai na Abubakar da kansa ya kawo hanya ta conflict resolution, hanyar da idan aka shiga damuwa ga yadda za a warware ta. In kun haɗu gaba ɗaya, to Abu Ubaidah ibn al-Jarrah ya zama shine shugaban ku. ولقيتم الجنود واجتمعتم على قتالهم فأميركم أبو عبيدة بن الجراح، وإن لم يلقكم أبو عبيدة. Idan kuma aka yi sa'a brigade ɗin gaba ɗaya suka taho, amma Abu Ubaida yana wani assignment baya wajen, wa jama'atkum harbun, kuma ya zama gashi wato kun haɗu a ɓangare ɗaya a matsayin bataliya ɗaya za ku yi yaƙi, to a lokacin fa amirukum Yazid ibn Abi Sufyan, wanda zai zama jagoran ku shine Yazid ibn Abi Sufyan. Da haka suka shirya tsaf aka fita domin a je a yi wannan ɗauki ba daɗi. Kankace mai wannan shikenan an tafi an je an yi shiri. Kafin nan an haɗu aka fita kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. A lokacin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya sallame su, su kuma suka fita. To fitar da suka yi duka sai suka kakkasu, kowa ya kama bataliyarsa da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya tura su. Wannan maganar haka littattafan tarihi kusan duka suka naƙalto, suka kuma faɗi yadda abin ya kasance da irin hoɓɓasan da su suka yi waɗannan manya-manyan sahabba. To abin da malamai suka ce ko kuma masana tarihi suka ce shine a duka sun tafi, kowa ya kama inda zai yi. Yazid ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai aka bashi ɓangaren sa. Ya fara fita, shi ya fara fita a ranar 12 ga watan a cikin watan Rajab, shekara ta 12 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da runduna tsakanin 3,000 zuwa 6,000 dai haka ake kiyasta rundunarsa. Don haka ya tashi ya fita ya arewacin Madina, ya bi ta garin Tabuk, ya tsallake Tabuk har sai da ya kai Balqa. To a nan ya tare da rundunarsa, kuma Balqa ɗin tana fuskantar daular Ruma wacce take cikin Sha.
Bayan nan, jim kaɗan bayan tafiyarsa, sai shi kuma Shurahbil ibn Hasana ya fita shi ma a cikin watan Rajab ɗin, amma ƙarshen watan Rajab. Shi ma aka haɗa masa mujahidun, sai ya je ya tare a kusa da inda Yazid ibn Abi Sufyan yake. To Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bayan sun yi sallama da Shurahbil ibn Hasana, shi ma sai ya ɗauki rundunarsa. To mafi yawan rundunar suna tare da Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. To bari mu ji, tunda muna faɗar falalarsa ne da matsayinsa a musulunci, cikin ayyukan da ya shine kwamanda na wannan brigade ɗin. Sannan kuma shine limamin su, shi yake jan su sallah, saboda a wannan lokacin mafi yawan shugabanci yana haɗe da ɓangaren tsaro da ɓangaren alƙalanci da finance da kuma abin da ya shafi ɓangaren zartarwa. Yawwa, wannan arms of government ɗin daga baya ne duka ya zanto kafa'ar competence ɗin, wato ya za mu fassara kafa'a ne, wato dacewar tana raguwa. Dacen mutum ɗaya ne za ka gan shi ya zama ya dace da zai iya zama liman, kuma zai zama alƙali, kuma soja ne, sannan kuma good administrator ne, wato wanda yake ya iya jagoranci. Har yanzu ana iya samu, amma galibi waɗanda suke da irin wannan capacity ɗin, wanda suke da wannan capability, wanda suke da wannan damar da ikon, ba ma a ɗaukaka su zuwa matattakalar da za a gansu, ballantana a ayyana su. Za ka iya samun mutum ɗaya Allah ya haɗa masa abubuwa 10, to amma an ƙara masa da talauci. Wannan talauci in ya tashi sai ya lulluɓe waɗannan abubuwa guda 10 gaba ɗaya. Ba kwa gani sai kaga yaro ya taso ɗan talakawa, a makarantar islamiyya shi yake yin na ɗaya saboda karatun ƙur'ani da fahimtar karatu. Ka gan shi ya iya rubutu, khattab ne. Tun yana yaro kaga ya iya ƙera abubuwa, zai ƙera mota, ya ƙera gida, ya ƙera kaza. Sannan ana wasan yara irin na faɗace-faɗacen nan, in ya tsalle ya hau wata bishiya, sai ka rasa ya aka ya hau bishiya. In aka zo filin bal, in ya dinga yanka mutane, ya dinga cin balabalai, kuma duk ana kallon sa. A haka zai taso ya taso, watakila ya gama sakandare da ƙyar, a zo ma ana neman ko ma wani kwas ne a tura shi ije i karanta. Sannan izo i gaba da wani lokacin wasu malaman marasa manufa, a zo a yi ta kada shi, ko kuma a yi ta masa rowan maki, ko kuma ya yi ya gama ɗin ma ya fita da first class ko second class upper, ba ruwan gwamnati da shi, ba ruwan jami'ar da shi, ba ruwan hukuma da shi, ya dinga neman aiki a hankali har ya zo ya rauni ma ba ruwan jama'a. Yayin da irin wannan da an gano su sai aka yi su makarantar mawhubu, suna cikin people with special needs, ana ba su suna cikin masu buƙata ta musamman. Kamar yadda guragu da makafi ake ware musu masu ake ba su kulawa ta daban, to su ma wa'annan genius din ana kiransu abaqira da Larabci, wato da Hausa ma iya cewa hatsabibai masu ƙwaƙwalwa, ana ba su kulawa ta musamman don a saita wannan tunanin nasu da ƙwaƙwalwa da zai amfani da su, ya amfana da al'umma. To amma ba dai a Najeriya ba. A Najeriya ma da an ga yayi wani abu ba ya wasa ba, sai a fara cewa zai zama barazana cikin al'umma. Kaga 'yan siyasa suna da awar ba da scholarship, amma ba ruwansu da irin waɗannan yara, sai ƙarya da cin amana da yaɗa ruba a cikin abin da yake haƙƙin mutane. Sai ranar alƙiyama kuma za su zo su yi bayani. Allah kiyashe mu. To shi Abu Ubaida shine liman. To amma fitar da yi kafin ya miƙa ya bar garin Madina, bayan tunda shine commander in chief, Shurahbil ya tafi, a afwan, farko Yazid ya tafi, Shurahbil ya tafi, Shi kuma Abu Ubaida, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya zama yana wajen gari yana jagorantar sojojinsa suna sallah, kuma yana jiran command daga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yana jiran umarni daga Sayyidina Abubakar na fita. To shi kuma Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, akwai mutanen da yake jira wanda Allah ya musu baiwa sun iya ba wa mujahidun caji. To kuma yawancinsu wasu ba su ƙarasa dawowa daga Yaman ba bayan an gama wa'annan aikace-aikacen da sai na Abubakar ya tura su. To bayan sun dawo su wa'annan sojojin, sai na Abubakar ce to ku huta, in kun huta ku yi sallama da iyali ku sake fita, ga Abu Ubaida can yana jira. To da adadin ya cika, sai na Abu Ubaida, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya samu izini da sai na Abubakar. To shi kun ga tun Rajab suka tafi, Sha'aban, sai da Rajab ya ƙare, sai da aka kai aka shiga cikin Sha'aban aka kwana 7. Wato wannan ya tafi 27 Shurahbil, shi kuma ya tafi 7 ga watan Sha'aban. Kaga ya ƙara kusa da kwana 10 ke kafin ya bi Allah ya ƙara da a gare shi, kafin ya bi wa'ancan wa'anda suka tafi. Wa lokacin sai na Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya masa wasiya. A cikin wasiyar da ya masa yake cewa isma' sama'a man yuridu an yafhama ma qila lahu thumma ya'malu bima umira bi. Ina so ka ara mun kunnenka ka saurare ni, irin sauraron mutumin nan da yake ta shauƙin a gaya masa abu ya aiki da shi. Haka nake so ka innaka takhruju fi ashrafin nas wa buyutatil arab wa sulaha'il muslimin wa fursanil jahiliyyati. Zaka jagoranci mutane. Wayannan mutanen mutane ne mafiya sharafi da daraja a cikin mutane, dan a cikinsu akwai Qurayshawa. Ko da kake ba Quraishi, amma a tutarka da ka tafi ita akwai wanda yake ba Quraishi ne irin ka ko ya fi ka nasaba. Kuma mutanen nan da zaka tafi da su mutane ne da kowa yana da dangi, wasu dangin ma sun yi suna sun shahara a Larabawa. Shine wa buyutatil arab wa sulha'il muslimin, kuma mutane ne nagartatattun nagari, masu tatacciyar nagarta. Amma akwai mutumin da zaka jagorance shi kwana yake yana sallah, wani azumi yake a koyaushe a rayuwarsa, wani duk abin da ya samu sadaukarwa yake, wani kwana yake yana kuka, wani tawakkalinsa ya kai inda ya kai. Haka ka lura da kyau. Wa fursanin jahiliya, dan an ce maka kai ne shugaba, ka tuna a lokacin jahiliya sanda kabilu suke cin junansu da yaƙi, akwai wanda kai an ce ka zo ka tsaya a gabansa za ka sake tsayawa, amma yau yana ƙarƙashin ka. Wa kanu yuqatiluna idzaka ala alhamiyati, lokacin da ake yaƙi yaƙi na ƙabilanci, wa humul yawma yuqatiluna ala alhizbati wan niyyati alhasana, yau gashi za su yi yaƙi ala alhizba, yaƙi na neman yardar Allah. Alhizba shine yin abu ba dan a biya ka ba, dan neman yardar Allah, aikin Allah dan neman yardar Allah da kyakkyawan niyya. Sai ce masa to ahsin suhbata man sahiba, duk wanda yake tare da kai ka kyautata zama da shi. Wal yakunin nasu indakum fil haqqi sawa, kuma da kai da raguwar jagororin ku mu'amalanci mutane iri mu'amala iri ɗaya. Wasta'in billahi wa kafa billahi mu'ina, ka nemi taimakon Allah a koyaushe. Na san Allah kaɗai ya isa mai taimako, ba sai ka haɗa da wani ba, ba sai ka haɗa da kowa ba. To mu lura da kyau ana jagoranci, darasi na jagoranci a nan shine lokacin da aka ce kai ne shugaban kaza, kar ka taɓa jin cewa saboda kai ka fi kowa.
Ko da kwa shugabancin na siyasa ne, akan iya zaɓar ƙasƙantacce ya kuma jagoranci masu daraja da sharri. Kuma duk inda ka kai, ko malami ne kai na addini, ai girma bai tattara akan iya malanta ba. Akwai dattako, akwai jarumta, akwai ƙarfin imani, akwai arziki da dukiya, akwai asali da tarihi. Yanzu da za a ɗauko gwamna na kowace jiha ko shugaban ƙasa na kowace ƙasa, ai iya shugabancin yasa yake da shi kawai. Amma ana magana shekaru, akwai wanda suka girme shi, a gabansu aka haife shi, wanda shi kansu shekaru wani abu ne. Yau rasa mutunta shekaru da muka yi a wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ingiza fitintunu da musibin da suka jefa mu zuwa inda muke. Da tsabagen rashin arziki da rashin dattako na wa'insu tsofaffi da ka rasa ma wace irin sifa za ka kira wasu da ita, na ƙin haƙura da jagoranci su zama iyaye, su tasa masu jini a jika su shugabanci. Abin takaici, abin takaici, a ƙasashen da suka ci gaba, wanda ba ma addini ne a gabansu ba a zahiri, za ka iya ganin ɗan shekara 35 a Senate, 30. Amma a ƙasanmu nan 'yan shekara 70, 80 suna neman Senate. To me za su yi wa al'umma? Yau inda a ce ma wata hala ce da su khasa ta musamman ta daban. Ku duba Sudan, lokacin da Sudan suka yi juyin juya hali, aka kifar da gwamnatin gurguzu, aka yi da'awar ɗora gwamnatin musulunci. Hassan Turabi, duk da cewa mun saba da shi a aƙida, mun saba da shi a manhaji na addini, amma a tsari na siyasa shine masterminder wanda ya shirya duka wannan badakala ko dambarwas, kuma shi ke da haƙƙin ya zama shugaban ƙasa. Amma ce ba zai yi ba. In ya zama shugaban ƙasa kuma zai tsawatarwa da shugaban ƙasa? Suka ɗauko matashi mai jini a jika, Umar al-Bashir, Hassan Umar al-Bashir, ya ɗora shi a kai. Aka ɗauko Usman Taha aka ce zama mataimakinsa, waɗanda duk za a iya faɗa musu su ji. Shi kuma a matakin farko ya ce to ya yadda domin a bagarar da hankali da tunanin duniya zai shiga cikin gwamnatin, amma zai fito majalisa, tun da jam'iyyar ce mai mulki zai zama shine shugaban majalisa, don ya zama da shi za a dinga rufe ƙofa ba don wani abu. Kuma ko daga baya da ya zo ya dinga yaƙar gwamnatin, ba yana so ya kifar da ita ne don shi ya hau ba. To amma mu san zuciya da kuma rashin dattako da budurwar zuciya ya hana dattawa su koma gefe su dasa matasa masu jini a jika, su sa musu ido, ta yadda idan mutum ya saba ya ƙi yin nagarta, yana jin tsoron gobansa, ya san magana ɗaya za a yi wallahi ba zai ƙara ba. Ta bakin yaren siyasa na 'yan zamani sai a ce ya ci taliyar ƙarshe. To amma ya zo shi ne da jam'iyya, jam'iyya a hannunsa take, kokas a hannunsa suke, kuɗin a hannunsa yake. In kama nuna za ka yi wani abu da ya saba wa muradinsa, to kai da ka ci taliyar ƙarshe. Don haka zai yi abin da ya ga dama, ya juya waɗanda ya ga dama, ya yi yadda ya ga dama. Amma yadda ɗan masani yake faɗa, Allah ya ji kansa, Yusuf Maitama Sule, ya ce, "I have a dream," ce yana da mafarkin cewa za a zo lokacin da Najeriya za ta sake dawo da wannan ƙimar tata da martaba. Ba mu cire rai, kuma dalilan suna nan burjik. Akwai sunnar Allah wadda ba ta canja. Duk inda zalunci ya yi nisa, ya yi sama, ya yi sama, to yana ƙara yin sama, busharar nasara tana ƙara zuwa. Ko muna fata Allah maɗaukacin sarki ya kawo mana shugabanni da jagorori masu hankali da nutsuwa, wanda za su shimfiɗa mana yanayin da za mu nutsu mu bauta wa Allah. Ba ma buƙatar wani abu da ya wuce wannan. Dukkan nutsuwar da muke nema mu samu mu bauta wa Allah, bai ban kwana da duniya lafiya. To amma in kana jin yunwa, yaushe bautar Allah? In kana cikin tsaraici, Ga sanyi yana damun ka ko ga zafi yana damun ka, ta yaya za ka nutsu ka bauta wa Allah? Allah ya sa mu dace. To Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, nasiha da aka yi masa kenan, aka ce ka sani cewa a ƙarƙashin ka akwai mutane masu kima da daraja. Ma haka za ga shugaba yana gasa magana ga mutanen da a cikinsu wallahi akwai waliyin Allah da in ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, Allah ba zai mayar da addu'arsa. Amma can kai giyar siyasa ta ebe ka, ka manta cewa Allah yana da bayansa waliyai muminai na hakika kuma suna ƙarƙashin ka, ba za ka yi taka tsantsan ba. Akwai mutanen da ƙimarsu da darajarsu da matsayinsu da za ka ja gefe su ja gefe, mutane su za su bi ba kai ba. To amma Allah ya haɗo maka haddasu a ƙarƙashinka, wani da iliminsa, wani da addininsa, wani da dattakonsa da shekarunsa, wani da asalinsa da gidansu. Amma mu asalin ma so ake a tarwatsa sai yadda aka tarwatsa sarautar Kano ta zama ƙimarta ta tafi. Yanzu ina za ka je ka ce Kano ya ce ku ne masu sarakuna biyu, sai ka ma rasa to me za ka ce. Ba dattijo yanzu da za ka ce wai wannan shine dattijo wanda in yayi magana kowa zai saurara. Da can an yi lokacin da duk magana da ta je wajen sarki, an sani cewa a tsari na demokuraɗiyya an ƙwace iko daga hannun sarki, amma mu musulmai ba mu yarda ba. Yau a ce sarki ya aika yana kiran ka ko yana kiran ƙungiya, yo abu ma yana ma kaiwa sarki ne. Allah ya ji kan Galadima Tijjani Hashim. Kowaye kai a ƙasar nan, in kes ɗinka ya je gaban Galadima, wallahi magana ɗaya ce kawai. In ba kai ba kuma kai kanka kana cikin barazana, kuma ba wai saboda buƙatar ƙashin kai ba, saboda buƙatar al'umma. Haka ake yi. To amma na tabbatar da mutanen nan da suna da rai zuwa yanzu da sun ga takaicin da sai takaici ma yasa sun ƙara mutuwa, saboda suna kallo za su ga abubuwa sun fi ƙarfinsu. Ƙasƙantattu, wulaƙantattu sun zo sun karɓi madafan iko, suna ƙasƙantar da mutane, suna wulaƙantar da mutane. To ya zama wajibi ga duk wani wanda yake jagora ya fahimci wannan wasiyar da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya yi wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, ce masa ka sani akwai mutane masu kima da daraja da mutunci a ƙarƙashinka, ka kyautata mu'amala da su kuma ka mu'amalanci mutane mu'amala iri ɗaya. Me ake nufi da mu'amala iri ɗaya? Shine kowa kai masa adalci. Ba wai ana nufin cewa idan dattijo ya zo, yadda ka girmama shi ka nuna alamar cewa ƙasa da shi kake a shekaru, haka kuma in yaro ya zo haka za ka yi masa ba. A'a, shi dattijo wannan shine ya dace da shi. Sa'an gyatuminka ko sa'an kakanka ko abokin babanka ko abokin malaminka ko ƴar uwan mahaifiyarka ko in ya zo, ƙimar da za ka ba su, wacce ɗabi'a da al'ada da addini suka wajabta maka ka ba su, daban da idan ɗanka ko ɗalibinka ko ƙaninka ko wani ya zo. Wani in ya zo har sai ka haɗa mai da zagi ma da hantara, saboda ka isa kai masa, amma kai masa adalci akan abin da za ka mu'amalance shi da shi. Haka zalika wanda ka sani da wanda baka sani ba, ba ɗaya suke a idonka ba. Muƙami in ya tashi zaka bayar, wani ya zo nema baka san shi ba, wani ya zo nema ka san shi, kana tabbas cewa wanda ka sani ɗin na ɗaya zai iya riƙe amanar ba tare da an samu matsala ba. To na biyu kuma za ka samu dama ta sauke wani nauyi na duk wanda yake ya raɓe ka, in ya san ka samu zai sa ran za ka yi masa karamci. To ka ba shi abin da zai iya riƙewa na amana, kuma ka yi karamci ka sauke wannan nauyin, ko bayan rayuwa ta juya zai san ka masa wani abu, wanda shi ma wannan wani abu ne mai muhimmanci da kada ƴan uwana talakawa ka ce eh to saboda mu ba nasa wani imana, kai ma in ka samu ai naka za ka yi ba. Sai za Shehu Abdullahi Gwandu ya ce ita shi jagoranci, abin da jagoranci yake nufi shine ka janyo na kusa da kai, ka yi wa na nesa adalci.
Haka nemi mashawarta, suka nemi waɗanda ka sani da waɗanda kake tunanin za su iya baka kyakkyawar shawara cikin wanda aka gaya maka. Ba komai ne kuma zaka ce mu mun rintsa ido, mu ba ruwanmu. Kana shugaban ƙasar Najeriya, 'yan garin ku su zo su ce, to yanzu alhamdulillah an daɗe ana zaluntar mutum, da Allah ya sa ka zo muna so kai mana adalci. Cewa ni fa da 'yan kudu da 'yan arewa duk ɗaya ne a wajena. Su 'yan kudu ba haka ba ne. To haka kai ma sai ka san me ya kamata. Abu Ubaida, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kwashi runduna suka bi ta Wadil Qura, daga nan suka yanka ta Alhijr, Mada'in Salih kenan. Alhamdulillah na jajje waɗannan gurare. Sannan daga nan suka tafi suka yi Zatul Manaf, daga nan kuma suka tafi Ziza, daga nan kuma sai ya isa zuwa ga wani waje da ake kiransa Ma'ab. To a lokacin suna zuwa Ma'ab sai suka ji labarin ga wato ga gungun runduna nan ta mutanen Rum sun tunkaro su. Abu Ubaida ya ce to a shirya. Suka shirya, aka zo aka yi taho mu gama. A lokacin nan ne musulmai suka tausa Rumawan a wannan lokacin, har sai da suka danna su suka shiga cikin wata karkara da ake kiranta Ma'ab. To da mutanen suka ga ba yadda aka iya, saboda Allah ya ba Abu Ubaida sa'a, ya yi musu wato ya toshe duk wata hanya ta fita, ya zama dole ba yadda suka iya sai sun shiga garin. Kuma in aka shiga garin za a yi kan mai uwa da wabi. To sai jagororin garin suka ce, kun ga tunda an fi ƙarfinmu, a yi sulhu. To dawa kuma musulmai kullum ta Allah a shirye suke da a yi sulhu. To ana kiran sulhu, Abu Ubaida, Allah ya ƙara yadda a gaishe, sai ya yadda aka yi signing agreement. To wannan ne gari na farko da aka fara yin sulhu da shi a cikin ƙasar Sha, garin Ma'ab. Daga Abu Ubaida ya ci garin Ma'ab, yanzu Ma'ab tana ƙarƙashinsa, ba a kashe kowa ba. Bayan an tausa garin, yanzu an karɓi garin, an yi yarjejeniya da su. Sai Abu Ubaida ya ɗauke, sai kuma suka tafi abin da ake wani gari da ake kiransa Aljabiya, garin da Sayyidina Umar ya zo ya tsaya a wajen kafin ya ƙarasa shiga cikin Dimashq ko cikin Sham. Labarin annoba ya zo masa. To da ya kusa zuwa garin Jabiya, to sai labari ya isa zuwa ga Hirakal. Shi kuma a lokacin ya bar Hims ya je Filistin. Shi kuma Hirakal shine overall, shine first in command a gaba ɗaya Rum ɗin. Duk kusan ƙasashe ne da yawa duk suka haɗu suka ba da Rum. An ce Rum ba ana nufin Italy ba. Italy Rumiya ce a wancan lokacin, amma ita ma ai tasirin Rum ɗin ya kai har Italy, saboda a lokacin ai addinin da ita daular Rum take tafiya a kai addinin Kiristanci ne, kuma a lokacin akwai Kiristoci a Rumiya. Domin lokacin da shi Hirakal ya yi mafarki, ya tsorata da mafarkin, aka fassara masa cewa annabi za a aiko sallallahu alaihi wasallama ya zama ƙarshen mulkin sa, ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani abokinsa wanda shi ma faɗa ne a Rumiya. Rumiya din shine Italiya ta yanzu. Kuma tana da dogon tarihi a yadda ake cewa na almajiran Annabi Isa. An ce Butrus, Peter, wanda yana da Linjila a cikin Sabon Alkawari, Butrus kenan. Wai a yadda aka ce wai a nan ne Annabi Isa ya nuna masa wani dutse, yake cewa anta kabirul hawariyin, kai ne shugaban hawariyawa, kai ne shugaban hawariyun. Wa ala ra'si hadha aljabal fabni kanisati, ka gina majami'ata akan wannan dutse. To wataƙila shine inda yanzu suke cewa a Vatican, muke cewa da Larabci, amma da Turanci suna cewa Vatican, muna cewa Vatican ko da Larabci ke, wanda ƙasa ce a cikin ƙasar Italy, tana da wakilcinta na diplomasiya da kujerunta a abubuwa na ƙasa da ƙasa, amma wanda yake jagorantar ta shine Baba Vatican, shine ake ce masa Pope. Mu da Hausa muna ce masa Papa Roma.
Wato baba na Roma kenan. Papa ɗin tana nufin wai baba ke. Daga su kuma matsayin addinin su shine, matsayin ƙarshe shine mutum ya zama uba, sai a ce masa baba. Baba, akwai baba wata da yawa, amma shi babban ana ce masa albaba in za a faɗa haka. In kuma zana so ba sai an sa alif da lam, zai a ce masa Baba Fatikan. To a wannan lokacin Abu Ubaida, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bayan ya kusa isa zuwa ga Aljabiya, sai labari ya sauwa Hiraqal cewa ga shi fa abin da ake ciki yanzu, an ci wa'yansu ƙauyuka a gefen Jabiya, kuma yanzu ga shi an taho Jabiya. To a lokacin Hiraqal ya ce to zama bai kama shi a Filistin ba. Da haka sai ya bar Filistin, sai ya ɗauko runduna suka taho Antakiya. Ta kuma Antakiya ɗin tana nan yanzu a cikin ƙasar Sham, amma a can can nesa, ta doshi hanyar gaɓar Sham da Iraki. To sai ya zo ya tare, ya taso daga inda daga Filistin ya dawo ya tare, ya kafa hedikwatarsa a Antakiya. Antakiyar an ce ita ce Alƙur'ani ya faɗe ta da alƙarya, ya ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati. To ashabal qaryati din mutanen Antakiya ke, Antakiya. To a lokacin ya sa a tura duk inda ikonsa ya kai cewa ana buƙatar sojoji. Aika kankace mai wannan an amsa kiran Herakal, sai ga rundunoni sun taru. To shi ma sai labari ya iso wa Abu Ubaida cewa Herakal ya tara runduna kuma yana shirin zai kawo masa farmaki. To yana jin haka shi ma sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kun ga ya fita a Sha'ban ko? To a watan Ramadan, tsakiyar Ramadan, an Ramadan ya raba, a lokacin Abu Ubaida ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa fa innahu balagani anna Hiraqala malikar Rum nazala qaryatan min qura Sham tud'a Antakiya. Labari ya isa min cewa Hiraqal shugaban Romawa gaba ɗaya ya zo ya kafa sansaninsa a wani gari da ake kiransa Antakiya, wa annahu ba'atha ila ahli mamlakati fa hasharahum ilayhi. An ce ya aika goron gayyata na yaƙi zuwa ga duk inda mulkinsa ya kai akan cewa a zo, kuma gashi an tara jama'a. Wa annahum nafaru ilayhi ala as-sa'bi wa dhalul. Gashi nan mutane sun zo iyayensu. In an ce ala as-sa'bi wa dhalul, to shine kwansu da kwarkwatarsu. Duk da dai cewa Balarabe in zai ce kwansu da kwarkwatarsu yana cewa bi qaddihim wa qadidihim, amma abin da ake nufi da ala as-sa'bi wa dhalul shine a ba zaɓa dokin da za a hau ma ba sai an zaɓa ba. As-sa'ab min al-khayl shine dokin da ba a horar da shi ba, wanda sabon yanka ne, bai ma saba da a yi tafiya da shi ba. Saboda wannan ba shi da daɗin tafiya, galibi barinsa ake ana ɗan fita sai an horar da shi, an horar da shi sai ya saba sannan ake fita da shi. Za ka fita kilisa ai ba ka ɗau baƙon doki ba, zai zama sa'ab ne. Kana gabas da shi yana yin yamma, kana gaba da shi yana turjewa, wannan shine as-sa'ab. Az-zalul kuma shine horarren doki wanda da ka haushi in ka sau linzami ya gane me kake nufi, in ka tausa linzami ya gane me kake nufi, in ka buge shi da likafa ya gane me kake nufi, duk abin da kai ya gane, da ko gyara zama kai yana gane. Wannan dokin da shi ake kilisa, da shi ake hawa, da shi ake fita yaƙi. To amma in yaƙi ya ci mutane, wani irin doki za su hau? Wanda duk ya samu. As-sa'ab wa dhalul, da wanda yake horarren da wanda ba horarren, to shine sai a ce rakiban nasu as-sa'ab wa dhalul, al'amari ya ɓaci kin. Rakibu ala as-sa'ab wa dhalul, wasu ma sun rasa horarren dokin sun ɗauko wanda ba horarre ba. Amma ba a yi wa wannan lafazin, wannan ibara ba a yi mata tarjama ta kalma da kalma, sai dai a tarjama ta a ma'ana. Misali, wa rakibu ilaihi ala as-sa'b wa dhalul, kuma sun fito kwansu da kwarkwatarsu, kowa ya ta wanda bai samu horarren doki ba ma, ma'ana ya ɗauko wanda ba horarre ba.
Wa qad ahbabtu an u'limaka dhalika fatara fihi ra'yak. Shi yasa na rubuto maka wasiƙa in ji wace shawara zaka bayar. Waye rubuta wannan wasiƙar? Abu Ubaida. Zuwa gawa? Zuwa ga Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar nan take rubuta amsa ya ce a tura. Amma ba'du faqad balagani kitabu. Bayan haka na samu wasiƙarka. Fa amma manzilu Hiraql bi Antakiya fa hazimatu lahu wa li ashabi. Allahu akbar. Yace saukar da Hiraqal yayi a Antakiya, ne maka albishir da cewa ya gama da kansa, shikenan, shi da abokanan yaƙin sa tasu ta ƙare. Kuma abin da sai da Abubakar ya faɗa sai da ya tabbata. Kaji karama ta waliyin Allah. Wa amma hashruhu lakum ahla mamlakati. To kuma da kace ya sa gaba ɗaya ya tura ya raba goran gayya a zo masa, fa inna zalika ma qad kunna wa kuntum ta'lamuna annahu sayakunu minhu. To dama ai da mu da muke nan Madina da ku da kuke can kun san dama abin da zai faru kenan. Wa ma kana qaumun liyad'u malikahum wa yakhruju bighairi qital. Ai kun san ba yadda za a yi mutane a farmaki sarkinsu kawai su tafi su bar shi su fita ba tare da sun zo an yi bugayya da su ba. Falqahum bi jundik, ka fuskance su da rundunarka, wala tastawhish, kar kai kewa ka ji wai ba kowa a tare da kai. Fa inna Allaha ma'ak, Allah yana tare da kai. Wa ana ma'al ladhina wa ana ma'a dhalika mumidduka bir rijali hatta takfi. Ni kuma tare da na san Allah yana tare da kai din, zan ƙara maka mazaje sojoji hatta taktafi, har sai ka kai ka tumbatsa tumbatsar da zaka iya fuskantar su. Allah ya ji kan maza. To a 6 ga watan Shawwal, wannan a tsakiyar Shawwal, a tsakiyar Ramadan ake. Ramadan ya ƙare, suna azumi, suna filin yaƙi. To an kai 6 ga watan Shawwal a ita wannan shekara ta 12, Abu Ubaida, Allah ya ƙara da a gare shi, ya sake rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Abubakar, yake ce masa: inna uyuni min anbat sham akhbaruni. Ƴan leƙen asiri na, uyun, ƴan leƙen asiri ke, ƴan leƙen asiri na, sojoji na, intelligence. Yace intelligence ɗina, surveillance ɗina, sojoji na da nake turawa su nemo min labari, sun zo min da labari. Na tura su can yankin Amba. Amba wato wani yanki ne na wasu nau'o'in mutane wanda suka rarrabu a garuruwa daban-daban, amma dukkan mutanen yankin ana kiransu Amba. To yankokin da su Amba ɗin suke, dukkansu a Sham suke. Kamar misali yanzu a ce maka Azbin, Auzinawa, akwai su a ƙasar Yamai misali, akwai su a ƙasar Agadas misali, akwai su a ƙasar kaza misali. To amma gaba ɗaya yankin sai a ce Auzinawan Nijar, ko a ce Adarawan yankin kaza, ko misali a ce maka Arewawa. Ka a ce maka Arewawa, mutum ya haɗa garuruwa da yawa. To su ma an ba cikin kenan. Mun je wasu daga cikin garuruwan su, wato su ma sun rayu irin hatta Samudawa, inda ake Samudawa suka zauna, duka yankin Ambab ne, duka yankin Ambab ne. Da yankin Madiyan, mutanen Shu'aib, yawancinsu duka yankin Ambab. Mun je mun samu tsofaffin rubuce-rubucen su wanda tarihinsu yana koma a bisa bayani na masana tarihi, ulama'ul athar suna cewa, archaeologists suna cewa abubuwan da aka haƙo da irin abubuwan da aka gani, tarihin wasu yana koma zuwa daga shekara 4000. An na taɓa ɗauka na yi wani documentary a shekaru da suka wuce, na taɓa yaɗa shi a TikTok, kaga kuma tashoshi da yawa sun ɗauka a Facebook da sauransu. To ya ce to ‘yan leƙen asiri na ko intelligence ɗina da na tura yankin Ambabu Sham Sun bani labari anna awaila amdadi malikin Rum qad wasalu ilai, cewa taimakon da sarkin Rum ko gayyar da sarkin Rum Hiraqal ya raba, goron da ya raba na gayya, ai kaga za a ɗauki watanni ko satuttuka ko kwanaki ko. To ya ce na ji labarin har sojoji sun fara isowa Antakiya, qad wasalu ilai, wa anna ahla mada'in ash-sham ba'thu rusulahum ilayhi yastamiddunahu. To kuma cikin inda ka tura mu akwai Mada'in ta Sham, to kuma musulmai sun tausa mutanen Mada'in, ko kuma sun ji labarin an tinkaro su, sun rubuta wasiƙa zuwa ga Hiraqal cewa suna neman a kawo musu ɗauki. Wa annahu kataba ilaihim anna ahla madinatin min madainikum aktharu mimman qadima alaikum min al-arab. Shi kuma ya rubuta musu cewa anna ahla madinatin min madainikum aktharu mimman qadima alaikum min al-arab. Wato ɗaya daga cikin garuruwan kuma yawansu ya fi yawan larabawa. Larabawan da suka kawo muku farmaki, gari ɗaya in kuka tura musu sun fi su yawa. Fanhadu ilaihi faqatiluhum fa inna madadi ya'tikum min wara'ikum. Ku fuskance su kawai, ku je ku yaƙe su, ni ma taimako na zai zo daga baya. Abu Ubaida ya ce fa hadha ma balagani anhum, wannan shine abin da labarin da na samu anhum ta hanyar su waɗannan surveillance ɗin, waɗannan ƴan leƙen asirin sojojin nawa da na tura su je su samu labari ga abin da suka gaya mu. Ya ce amma na tabbatar maka wa anfusul musulmi na radiyatun bi qitalihim, amma kakkajo ya gazawa muka yi, musulmai sun yadda a hakan za su shige su, za a yi yaƙi, amma dai dan ka san halin da muke ciki, dan duk abin da ya faru imman nasar wa imman shahada. Dan Allah ka duba irin yaqaza ta Abu Ubaidah ibn Jarrah da kuma irin yadda yake tatsar bayanai a cikin al'amaliyatul askariya, military activities, a tsari na security ma babu abin da ya kai information tsada. Ina jin wani mai fashin baki akan al'amuran tsaro a 'yan kwanakin baya, bayan kame garkuwa da kuma kashe wannan jami'in hafsan sojojin da aka yi, wani hafsa, babban hafsa, tsohon jami'in yada labarai na rundunar sojojin Najeriya, bayan garkuwa da shi aka yi da kashe shi da aka yi, ko kuma mutuwa da ya a hannunsu, kuma wanda su ne sababi. To sai yake bayanin cewa daga cikin abubuwan da su wayannan 'yan ta'addan suke shine suna siyan bayanai da kuɗi, suna amfani da kuɗi su sai bayanai. Kuɗin da suke kwata a hannun mutane mafi yawansa yana tafiya ne akan siyan makamai da tatsar bayanai. Amma wani lokacin sai kaga abubuwa suna faruwa a cikin al'ummanmu kamar ba mu da gwamnati. Wallahi summa tallahi, a ƙasa kai ba ma wani ƙasashen da suka yi wata muguwar ci gaba, a Saudiya nan inda muka zauna muka yi karatu, mutum uku ba za su taɓa zama su keɓe za su yi wata tattaunawa ya zama suna cikin aminci 100%. In ba wasa ba, duk abin da suke a idon hukuma suke. To amma mu abin takaici, sai a tafka wata aika-aika, kuma dai ku da kuke 'yan ƙasa ba ku ji an bujiro da waɗanda suka yi wannan aika-aikan ba, an hukunta su, kuma ba a daɗe ba sai ka ji an ƙara tafka wata aika-aika. Yanzu 'yan kwanan nan ɗin nan wani abin alkhairi da gwamnati take yi, ban sani ko ta tarayya ce ko ta jiha, in kai hanyar titin Zaria daga Kano, in kai nisa za ka ga wasu fitilu da aka saka akan titi, duk mai tafiya yana ganin su. In aka kunna fitilun nan malam, in ka taho da daddare kana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ko ina haske, kai da ganin fitilun nan ka san masu tsada ne.
To amma rahotanni yanzu suna ta yaɗuwa cewa akwai guraren da ni ban gani da idona ba, amma na ji an ce akwai wuraren da ɓata gari suna zuwa su kwance fitilun, akwai wani abu da suke zarewa a ciki. To ni ba ɓata garin ne suka bani mamaki ba. Shin yanzu gwamnatin da ta kashe maɗuɗan kuɗi ta yi waɗannan abubuwan, ba kuma za ta kashe maɗuɗan kuɗi domin tatsar bayanan inda masu wannan lalata suke iya tasowa har su zo su yi wannan lalata ba, sai an gama ƙarar da dukiyar al'umman gobe kuma a sake ɗauka a ƙara wata? To Abu Ubaida ka gan shi dai hankalinsa yana kan runduna, da ya ga abu ba communication gap tsakaninsa da sai na Abubakar. Ka duba fa, daga ƙasa zuwa ƙasa ne, hanyoyin sadarwa fa manually ake fa, rubuta wasiƙa ake, a samu 'yan su sojoji ƙwararru, wani lokacin ma ta hanyar express barid ne. In misali tafiyar tana da marhala 20 ko marhala 10, to akwai mutanen da su suna aikin barid, sai a kakkasa marhala zuwa marhala uku ko huɗu, sai a tashi barde ya ɗauki doki horarre ya yi gudu na mutuwa, da ya ci marhala ɗaya sai ya dakata, sai ya ba da wasiƙa a nan. Shi kuma wani jira yake, da ya ɗauka sai ya yanke tafiyar kwana 3 a kwana ɗaya ko ɗaya da rabi, ba hutawa. Da ya je yana direwa, sai in za a yi sati kafin saƙo ya isa, wannan saƙon ya isa a kwana ɗaya da rabi ko kwana biyu da rabi. Amma ana yin haka ne saboda maslahar al'umma. Yaƙi aka fita, ana ƙoƙarin ɗaukaka kalmar Allah ne. Abu mai tsada ake, abu mai tsada kuma sai an tsaya an hana ido bacci, an hana jiki hutu, an kashe kuɗi a kai. To haka Abu Ubaida, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yayi a cikin watan Shawwal ɗin shekara ta 12, 28 ga watan Shawwal, Hisham bin Utba ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sayyidina Abubakar ya bashi assignment, ya ce yayi maza maza ije ya haɗu da runduna, ya nemi izinin Abu Ubaida a shiga a yi wannan yaƙi. Hisham ya tafi ya je ya samu Abu Ubaida a cikin watan Zulqa'ida, 21 ga watan Zulqa'ida. Bayan nan aka tashi Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi ma Amr ibn al-As aka haka dai sai na Abubakar ya dinga tura musu, ya dinga tura masa mutanen da za su taimake shi. To anan ne aka yi wani yaƙi da ake kiransa Ma'arakatu Dafi, wanda aka yi shi a farkon shekara ta 13. Ita ce farkon yaƙin taho mu gama da aka fara yi a tarihin Sham, bayan yaƙin Mu'ta da aka yi a lokacin manzo Allah sallama da kuma jaishi Usama da Sayyidina Abubakar ya cika alƙawarin da ya ɗauka na cewa abinda manzo Allah sallama yayi ya fara shi. Manzo Allah ya tura su kan su fita, suka ji rashin lafiya ta Annabi sama, suka tsaya har aka ce manzo Allah sallama ya fati, suka dawo. Sannan bayan Sayyidina Abubakar ana cikin makoki ya ce su koma, suka tafi suka je suka yi yaƙin, suka ci nasara. To yaƙi na uku shine yaƙin da ake kiransa Ma'arakatu Dafin. Wannan yaƙin ya fara daga Wadi Araba, ƙarshe aka ja daga har sai da aka yi Dafin. A lokacin bayan Yazid ibn Abi Sufyan ya je Balqa, Shurahbil ibn Hasana ya je Busra, Busra inda aka ce manzo Allah ya taɓa zuwa. Shi kuma Abu Ubaida ya sauka a Jabiya. To a lokacin ne Rumawa suka tunkuɗo, wato suka yi musu ruwan mayaka 3,000, suka turo su Wadi Araba, wanda Wadi Araba ɗin yana nan kusan wato burbushin Falasɗin, kudancin Dead Sea, Al-Baharul Mayyit. To a wannan rundunar da aka turo sai ta zama barazana ne ga su musulmai, da alamar idan suka yi sake hanyarsu ta ɓangaren gabas, wacce rundunonin da suke tasowa domin kawo musu ɗauki ta Dimashq, to wannan rundunar mutum 3,000 za su kawo tarnaƙi akan isowar wannan rundunar, domin tsiransu da inda musulman suke bai fi kusan kamar a yanzu za a iya cewa kilo 50 ba tsakaninsu da Jabiya. Don haka sai suka fahimci cewa idan suka bar wannan rundunar za ta iya musu illa. To a nan ne Suka fita suka je Wadi Araba, aka buga, kuma Allah ya ba musulmai sa'a, suka ci nasara, suka raraka mutanen Rum. Wannan an yi ne gabanin isowar Amru ibn al-As, Allah ya ƙara yadda a gare shi da rundunarsa. To a lokacin da Sayyidina Abubakar ya fahimci cewa haɗarin da yake fuskantar sojojin su Abu Ubaida yana da yawa. To a can mun taɓa labari yadda Khalid ibn al-Walid da su Musanna tun suna yi suka fara gabas a maso a kudu maso gabashin Fasha, suka shiga ta Iraki ta wani gari da ake kiransa Al-Ubulla, suka razana garin, garin suka miƙa wuya, suka karɓe garin. Tun daga nan su Khalid suka fara jan layi, duk garin da suka je sai sun buɗe. Su kuma nan ana turowa sai na Abubakar cewa akwai matsala, can kuma Khalid yana turowa to muna fata samun sa'a, suna ta gaba, suna tararake daular Fasha. To nan ne sai na Abubakar rubuta wasiƙa zuwa ga Khalid cewa ya raba rundunarsa biyu, ya bar rabi, rabin kuma ya taho da su zuwa ƙasar Sha. Da na so ba za mu shiga cikin labarin yaƙi ba, mu ƙarƙare mu yi mu ƙarasa tarihin Abu Ubaida bin Jarrah. To yau mun yi da Dr. Magaji Zarewa za mu zo. To har ya ƙaraso titin Goron Dutse, to kuma sai aka kira shi wani kira mai muhimmanci na abin da ya shafi al'amarin ƙungiya ta Jama'a za ta bida da Sunna reshen Rogo, wanda dama sun zo saboda wata muhimma ne mai muhimmanci, kuma sai aka kira shi. Ya tafi har da tunanin zai samu ya ƙara so ta nan. Don haka za mu dakata, watakila dai tare da shi za mu yi khatima, kuma duk da dai bai gama zama rasmiyan ba, amma na yi magana da mai girma ciyaman cewa kamar da aka sani na fara karatu a wannan masallaci tun da daɗewa, tun gabanin 2012, tun kusan 2011, kafin na sake koma Saudiya karatu, wanda na koma a 2011 ƙarshensa. To kuma har yanzu ba mu daina ba, kuma muna fatan har Allah ya ɗauki rayuwarmu ba za mu daina ba. Muka yi a Shama'il Muhammadiyya, muka gama shi tsawon shekaru, muka yi da muka zo batun salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka yi wasu darussuka guda takwas masu ƙima akan kusan darussuka guda 10, guda 12, takwas a cikinsu akan yaban Annabi sallama da salatai da addu'o'i masu alaƙa da salati da aka yi azube, wanda a ciki har da naƙadin littafin Dala'ilul Khairat wa Shawariqul Anwar fi dhikr salati ala Nabi al-Mukhtar sallallahu alaihi wasallama na Abu Abdullah Muhammad ibn Sulaiman al-Jazuli. To kuma muka yi naƙadin littattafan da aka yi na waƙe na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayanin sifofinsa. A ciki muka ɗauki littafin al-ishirin, littafin al-Burda, muka sa shi a mizani na naƙadi. In an ce naƙadi shine ka ɗaga abu ka jinjina shi ka ji ya yake, sai kuma ka yi bayanin yadda ka jin, sai ka faɗi kallon da kai masa ta fuskar dacewarsa da kyawunsa. In akwai wasu abubuwa kuma akasin haka da ka gani, su ma sai ka yi bayani. In na ce naƙadi a yare na ilimi. To kuma alhamdulillah mun yi. Daga nan kuma muka zo muka sa Jala'ul Afham, littafin Jala'ul Afham fi fadl salati wassalam ala nabi khair al anam sallallahu alaihi wasallam na al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa. Muka sauke littafin gaba ɗaya. A da mun sanar cewa idan muka gama za mu saka Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi, na Imam Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullah al-Asbahani, Allah ya ji kansa da rahama. To har mun yi yunƙurin nemo littafin, aka kawo mana samfuri daga kasuwar Kurmi guda biyu, sai muka ji sun yi tsada. To sai muka nemo inda za mu yi odarsu su zo nan. Kusan wajen mutum 40 da wani abu sun yi yunƙuri na mallakar littafin. To daga baya kuma Muka fahimci dai na ɗaya littafin zai ɗauke mu tsawon lokaci, kuma mun saba dirasa da isnadi da matani, kuma akwai buƙatar sake kutsawa cikin sirar da faɗinta, sai mu haɗu da dala'ilin nubuwa a ciki. Daga baya kuma in Allah ya tsawaita rayuwarmu sai mu zo mu dala'ilin nubuwa. Sannan sai muka yi ta zuwa, sai mu bugo takarda, mu bugo abubuwa, mu zo mu karanta, wanda daga baya kuma muka kawo shawarar cewa to mu zo mu yi Muktasar Siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yau muke darasi na 132. Ka ɗauka kowane darasi an yi shi a sati ɗaya ne. Sati 4 shi ke wata ɗaya, sati 40 shi ke wata 10. To 100 muka yi, kaga wata 10 so uku ya zama shekara nawa? Kaga dai kusan sama da shekara 3 muka yi muna wannan karatu. To amma a ciki akwai hutu, akwai hutun wani dogon hutu, akwai hutun da zai yi watanni ma, akwai hutun da zai yi wata, akwai hutun da zai haura daga ɗan. To yanzu kuma ga girma na shekaru suna yana ƙara hawan mu, kamar da duk ake gani. Tun lokacin ba da furfura, yanzu kuma ga shi har na yi furfura. Sannan kuma ga mas'uliya da yawa, kuma ga shi yanzu muke ƙara buƙatar karatu. To haka insha Allah mun sha alwashin karatu, yanzu muka fara shi. Wasu suna ta jira su dace zan dakata daga wannan littafi, ba zan dakata insha Allah. To akwai Dr. Magaji Fadlu Zarewa, wanda ya yi digiri na ɗaya da na biyu da na uku a Madina. Shine farkon ɗalibi bayan Dr. Sani Rijiyar Lemu. Ɗalibin farko da aka fara ɗauka a masters a Madina tun da aka fara jami'a, tun lokacin su Malam Abubakar Jibril, lokacin su Dr. Ahmad, ɗalibin farko da ya fara dirasat shi ne Dr. Bashir Ali Umar a 'yan Najeriya. Sannan sai Dr. Sani ya bi shi da kansa, ba a ƙara ɗaukar ɗalibi sai a lokacin mu aka ɗauki Dr. Magaji, shi kaɗai aka ɗauka masters a 'yan shekaru wanda muka shiga shekara ɗaya. Kuma shi ne ya fara yin diktora, kuma shi ne ɗan Najeriya na farko da ya fara yin ƙismu fiqh sunna. Professor Sani Rijiyar Lemo, Professor Bashir duka sun yi ƙismu ulumul hadith. Shi kuma muna da ƙismu ulumul hadith da ƙismu fiqh sunna. Da Dr. Magaji shi ya fara yin ƙismu fiqh sunna. To amini na ne, tare muka yi jami'a tun daga aji ɗaya, ko da yake masters ɗin ma duk bayan lokaci sai na je na kuma tabbatar da karatun da yake da rubutun da yake. Shi ma kuma bayan lokaci duka karatun da na masters a Sudan da doctora duka komai tare muke, rubutu ma da kusa yawanci tare muke, da ni da shi da Malam Nasir Kaduna. Kuma ta karatun nan da muke ya ba mu gudunmawa da yawa. Littafin farko da na fara riƙewa na sharhi shi ya ban kafin saka wannan karatun, sai da muka yi shawara da shi a Makka kafin corona, muka yi shawara tare, muka ɗau fikirar wannan littafin na Muktasar Sira, sannan kuma muka zo muka sa shi a nan. To tun ya dawo tun 2020, to kuma muna ta fatan ya samu lokacin da zai karantar a manyan masallatanmu. Allah ya sani masallacin Turami yana ɗaya daga cikin manyan masallatai da Afirka ta Hausa take alfahari da su. To sai muka yi da shi, yanzu ni ina tsaka da karatu. Ina law school, ina fata a tayar addu'a Allah ya bani musa'ar jarabawa. So yanzu idan muka gama wannan, a madadin mu ɗau dogon lokaci ko ina raba lokaci, zai zo ya saka karatu a ranar Laraba. To idan na ga da yiwuwar mu raba, in yi Laraba biyu in zo in yi nima, ko ya Laraba uku in yi ɗaya, sai nima in saka nawa daban. In kuma na ga zan mai da hankali akan karatun har zuwa lokacin da Allah zai sa in kammala, to sai kuma in zo ko dai in karɓi wani lokaci a cikin lokacin nasa, ko kuma in ya kammala in karɓa kafin dai a yi negotiating insha Allah. Na nemi izinin ciyama kuma ya bani izini, kuma na nemi izinin shi Dr. Magaji Falalu Zarewa, wanda a yanzu malami ne a Jami'ar Bayero a Department Islamic Studies, kuma shi ne darakta na shirye-shirye na tashar Wisal Hausa TV, mataimakin kuma babban darakta na ita Wisal ɗin, kuma shi ne daraktan da'awa Na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Kano, kuma shine sakatare na ƙasa na directorate na ilimi mai zurfi, wanda Professor Pakistan yake director, shi kuma yake masa sakatare a matakin ƙasa, Director for Higher Education. Sannan kuma jigo ne a da'awa ta nan da kuma musamman ta ƙaramar hukumar Rogo, wanda a nan karkararsu Zarewa take. Saboda babban malami ne ƙwarai da gaske. A ba wannan ba formal introduction ba ne. Idan Allah ya sa mun ya zo za mu karatun ƙarshe da shi, zan yi rabi sai ba shi ya sukwane filin. Sai kuma ya ranar da zai saka karatun kuma sai mu zo in gabatar da shi, yi muƙaddimar littafin da zai gabatar, sannan kuma sai in bar shi ya ci gaba insha Allah. Ba fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وعافنا ولا تفتنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدانا لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك طائعين، اللهم اجعلنا إليك مخبتين، اللهم اجعلنا لك أوابين. اللهم أجب دعوتنا، اللهم ثبت حجتنا، اللهم اغسل حوبتنا، اللهم اسلل سخيمة قلوبنا، اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أبصارنا، اللهم عافنا في أسماعنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. لا إله إلا أنت ولا رب لنا سواك. نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب